Malam, Ramadana ya taho.
Na'am.
To, tambayar da aka fara turuwa zunguriyar wasiƙa ita ce.
Na'am.
Idan mutum yana Legas ko yana Neja ko yana Ibadan ko Jos, sai aka ce an ga watan azumi a Kano, ko kuma ɗan Kano aka ce masa an gani a Jos, ya halatta ya ɗau azumi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم.
Na'am.
Idan aka ce an ga wata a wani gari, wasu garin su ba su gani ba, shin ya kamata su su ɗauka? Malaman musulunci akan wannan matsalar sun rabu gida uku. Kowane rukuni akwai abin da suka faɗa. To kaga yanzu duka da ni da ku mu zo mu saurara, mu tsugunna, mu kwantar da kanmu gaban malaman musulunci, mu ji menene saƙon Allah akan wannan matsala.
Allah akbar.
Masu mutum gida nawa suka rabu?
Gida uku, malam.
To, na farko suka ce, a idara alhilalu ahlu baladin lazima jami albiladi as-sauma duna atibari ikhtilafil matali.
Allahu akbar.
Idan har wani gari suka ga wata, to ya kamata ga gaba ɗaya sauran garuruwa kowa shi ma ya ɗauki watan nan. In dai wannan garin suka ga wata, to duk duniya ma kowa zai ɗauka.
Ikon Allah.
Kowane gari, duna atibari ikhtilafil matsali, ba tare da an duba wani saɓanin ko rana tana hudowa lokaci kaza, ko kaza lokaci kaza, ko yanayin ku awa kaza. A'a. In dai yau a Kano aka ga wata, to ɗan Cana ma ya ɗauka in dai ya fito daga sama. To wannan masu wannan ra'ayin, wa hadha huwa al-mu'tamadu inda al-hanafiyyati. Wannan shine abun dogara a wajen yan Hanafawa. Wa mazhabil malikiyyati, mazhabin mu Malikawa.
Malika.
Imamu Malik shi ma ya ce yana kan wannan. Wa babu shafi'iyyati, da shashin fatuwoyi na Imamu Shafi'i, almajirin Imam Malik. Wal mashhuru inda al-hanabilati. Sannan kuma wannan shahararren magana ne a wajen Hanabila cewa in an ga wata kowa ya ɗauka. Ka fahimta? To akwai hashiyatu tubni Abidaini, in ka duba juz'i na 2 shafi na 393, in ka duba a Sharhul Kabir juz'i na 1 shafi na 510, in ka duba Almajmu na Nawawi juz'i na 2 shafi na 273, in ka duba Al-Insaf a juz'i na 3 shafi na 273, za ka ga ƙarin bayani akan masu wannan ra'ayi na cewa me In an gani a nan kowa zai ɗauka.
An gani.
Suna da hujja, ga hujjarsu.
Yawwa, alhamdulillah malam.
Suka ce li'anna al-khitaba fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam idza ra'aytumuhu fasumu li kulli al-muslimina. Ai manzo Allah sallama yake cewa idza ra'aytumuhu fasumu, in kun ga wata to ku yi azumi. Hadisi ne ingantacce na idza ra'aytumuhu fasumu fasumu. Idan an duba Sahihul Bukhari a hadisi na 1900, Muslim hadisi na 1080, za a ga manzo Allah sallama yake cewa idza ra'aytumuhu fasumu. In dai kun ga watan Ramadana ku yi me?
A ɗauki azumi.
Ibn Umar ne anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala idza ra'aytumuhu fasumu wa idza ra'aytumuhu fa'afdiru fa in gumma alaikum faqdiru lahu aw fa akmilu al-idda. To in kun ga azumi ku cika, in kun ga azumi ku ɗauka, in kun gani ku aji. To tunda manzo Allah ya faɗa haka, to wannan likullil muslimina, duk musulmi ake magana. Ba maganar ka ce wai kai dan Kano ne sai ka gani da idanka, bayan an gani a Jimeta Yola, bayan an gani a Maiduguri, bayan an gani a ina, a China ko America. Manzo yake cewa idza ra'aytumuhu fasumu, in kun ga azumin ku ɗauki, in kun ga wata ku ɗauki azumi ku duka. Haka suka ce.
Waɗansu suna cewa wai ai wanda ya zo ya faɗa ɗin ƙarshen ta ma wai ko wai ba shi ya gani ba.
To shikenan, zan ba da wannan amsa da ba.
Allah ta malam.
Ana ji? Sai suke cewa su masu wannan ra'ayin fa, a wale anna zalika aqrabu ila ittihad muslimina. Sannan a haɗa musulmai gaba ɗaya su ɗauki azumi a lokaci ɗaya shine mafi kusa da haɗin kansu su kansu.
Su musulmi.
Eh. Wa tauhidi kalmatihim, shine zai Ɗayan takalmar su, yadda suna magana da murya ɗaya, suna da tsari yadda ake sallah guda biyar. To haka idan azumin ya zo duk duniya a ce an yi lokaci ɗaya, za mu yi barazana. Amma a ce can suna yi, can suna shan ruwa. Yanzu abin fitina ma ta mu a Najeriya, sai ka ga mu fa 'yan Najeriya mun rabu gidaje da yawa.
Ƙwarai ma kuwa, sosai.
Wannan ya ce wallahi ba zan ba. To kaga, to su Malikawa da Shafi'awa da kamar da muka faɗa a baya suka ce wannan shine magana. Suka ce wali suhula tisali baina tarafai ma'amurati fi hadhihi azmani an tariqil aqmari sinaiya.
Allahu Allahu
Da yawa wani zai ce, to ai kai ya za a yi a ce in kana nan kaga wata, ɗan Cana ya ɗauka? To ta yaya bayan kuna da nisa, bayan ba yadda za a yi a gano, wani ya gaya wani? Aka ce a wannan wali sula tittisali bai na ɗarafai ma'amurati, ai wali sula tittisali, ai akwai hanya mafi sauƙi bai na ɗarafai ma'amurati wanda gefen garuruwa ya kamata su fi hadhihi azmani, a wannan zamanin garuruwa akwai hanya mai sauƙi da za ku riƙa sadar da saƙonninku, information ɗinku, an ɗariƙil akamari suna iya ta hanyar tauraron ɗan adam, shine wayoyi. Yanzu nan muna maganan nan, yanzu wani yana China zai gamu.
Ƙwarai ma kuwa.
Wani yana America, kai wani yana Saudiya ma, wani ɗan Madina ne yana can zai gano ni.
Allahu akbar. Ya gano ka ko ya gano mu?
To ya gano mu.
To ai.
Wataƙila ma ya turo ma kai da kake jan baki, ya turo ma sadaka.
Allah ya taimaki malam.
Ni a ai ni na A ni ba na buƙata.
Ba za ka gano to. Da ai da an ganna an san jallabiya ta malam ta canci.
Kai dai an yi koma.
To Allah ya amince mana malam. Eh.
An gane? To wannan suka ce wannan shine ra'ayinsu. Ra'ayi na nawa?
Na biyu.
Na farko.
Na farko, ƙwarai.
To masu ra'ayi na biyu suka ce anna